بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muke karatu na mako-mako wanda muke yi a cikin sharhu manzumatul ha'iyya fi aqidati ahli sunna wal jama'a. Ta'alif Abubakar Abdullahi ibn Abi Dawud as-Sijistani, wanda ya rasu shekara hijira na da shekara 312. To yau za mu tashi a baiti na biyu. Mun tsaya a kwanaki kasuna da suka wuce muna ta sharhi akan abin da ya shafi bid'a da kuma 'yan bid'a da inda ake mu'amalantar bid'a da kuma 'yan bid'a da kuma ƙiyayya da ƙi ake nuna wa 'yan bid'a. To alhamdulillah, wannan karatu kowa ya fahimta, domin yanzu 'yan ɗariku na Najeriya sun san mu ba masoyansu ba ne, kuma su ma ba masoyanmu ba ne. To wannan alhamdulillah, abin gode wa Allah ne. Haka duk wani mushriki shi ma a Najeriya da ya san mu ba nashi ba ne, kuma shi ba namu ba ne. Haka duk wani ɗan ƙungiya, ɗan kamfani na Izala ne, Kaduna ne, Jos, ya san mu ba nasu ba ne, shi ma kuma ba namu ba ne. To wannan shine gaskiya. Haka ɗan demokradiyya ya san mu ba nasa ba ne, shi ma kuma ba namu ba ne. To wannan ita ce gaskiya, kuma ita ce mu addini a wajenmu. Saboda haka za mu tashi a baiti na biyu. Kafin nan za mu yi jaje zuwa ga mutanen jihar Jigawa wanda gobara ya tashi sanadiyan neman banza, sanadiyan son abin duniya. Don abin da yake cutar da mutanen arewa shine son banza. Min waya mun ji an ce sanadiyan wannan tashin abin tirela ne mai mai ta faɗi. To sai mutane suka je suna kwasa, to sai wuta ya tashi har wannan abu da ya faru ya faru. Kuma da irin mugun hali da ƙasa yake ciki, shi ya sa mutane suka koma wannan hali. Mutane ba abinci, kaga dole mutum ya fita mai a hayyacinsa. A fa wannan watan ne aka nuna wata mata da 'ya'yanta a kasuwa suna mai zuwa wajen da ake dako, suna rairaye ƙasa, suna tsintan abin da ke saman ƙasa saboda bala'i da masifa. Wannan ita ce sharrin demokradiyya da kullum muke ga mutane. Ka daina ganin cewa wai mu mun zo mu rusa ƙungiyanka ne, ko mun zo mu rusa ɗarikanka ce, ko mun zo mu kwashe maka mabiya ne. Ba abin da ya kawo ba kenan. Ba abin da ya kawo ba kenan. Gaskiya ne muke faɗa mana cewa ba inda za a yi mu ga sauƙi idan ana demokradiyya. Idan za a kai shekara 300 ana yi, wallahi tallahi babu sauƙi. Kuma ba ra'ayinmu ba ne, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kullum muna ga mutane. Ba mu taɓa zuwa mun ɗora mutane akan ra'ayinmu ba. Ba mu taɓa zuwa mun ɗora mutane akan wani abu wai su goyi bayanmu ba. Kuma duk mai hankali zai gani. Da a ce mun zo mu tara jama'a ne, kai ka san ai ba za mu yi irin karatun da muke yi ba ko? Sai dai kullum mu sa tsarki da azumi da irga kwanakin hailan matan mutane shikenan. Kullum. To amma ba abin da ya kama ba kenan. Sai da haka ana cikin wani yanayi mai matsi a Najeriya. Kuma wallahi tallahi babu sauƙi sai mutane sun dawo kan addini. Mun sha faɗa wannan, ana ganin wasa ne. Gashi nan kullum rayuwar sai me, sai tsada take kullum, na yau daban, na gobe daban. Ya kamata duk wani musulmi ya saurari wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah muka ce ya ce fa, ba mu ce son zuciyarmu ba. Wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas, Ibn Majah da Tabarani sun ruwaito hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara muhajirai yake ce musu khamsun bi khamsin. Manzon Allah ya ce ga wani abu guda biyar da idan kuka yi abu guda biyar zai me Zai same ku. Haka fa manzon Allah ya faɗa. Khamsun bi khamsin. Abu biyar idan kuka yi, abu biyar zai me? Zai same ku. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzon Allah yake cewa ma naqada qaumun ahada illa sullita alaihim aduwwuhu. Manzon Allah yake cewa ba ta samun wasu al'umma ba su wawware alƙawari da suka yi wa Allah subhanahu wataala. Alƙawarin da ke tsakaninmu da Allah shine idan muka zo duniya, wa za mu bautawa? Allah shi kaɗai za mu bautawa, ba za mu masa shirka ba. To manzo Allah ce ba a samun mutane su warware wannan alƙawari face Allah ya ɗaura musu me? Maƙiyinsu a kansu. Shi za ka ganin halin da muke ciki. Sannan manzo Allah ce abu na biyu, wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallahu illa fasha fihimul faqru. Manzo Allah ce ba ta samun al'umma musulmai su zo suna hukunci da constitution, abin da ba littafin Allah ba, face sai Allah ya jarabce su da talauci. A Najeriya me muke ciki? Talauci. Me yasa? Mun ajiye littafin Allah, mun ce da constitution za mu yi amfani. To ba ranar talaucin nan zai wuce. Na faɗa, in za mu je da malam mu je Ka'aba, mu ɗinko rigan Ka'aba mu fito don addu'a, mun da Najeriya za mu ci gaba da zaman da muke ne, ba abin da zai sauke. Ma daman wannan abu guda yana cikin mu, ma daman talauci tana cikin mu. Ba inda za a yi ga shari'an Allah, ga littafin Allah, a ce ga wata constitution can, ga wata doka na wani katon banza wanda shi za a mulke mutane. Mun sha faɗa, shi yasa kullum muke faɗa mai 'yan Najeriya a bar demokradiyya, a bar amfani da constitution, a dawo da littafin Allah. Kar ka yadda a ziga ka. The more muna demokradiyya nan, the more muna jawo kanmu talauci. Yawan demokradiyyar mu, yawan me? Yawan talaucin mu. Yawan amfani da wata tsinanniyar takardu ba littafin Allah ba, yawan me? Yawan talaucin mu. Kowa yana ji a jikinsa, da ɗan bokon da wanda ba ɗan bokon ba, da ɗan ƙungiya da wanda ba ɗan ƙungiya ba, da ɗan ɗarika da wanda ba ɗan ɗarika ba, da ɗan shi'a da wanda ba ɗan shi'a ba, kowa. Dan manzo Allah ce ba zai yiwu a cikin mutane a zo ga littafin Allah ba a hukunci da shi ba, sai a ɗauko wani tsinannin takardu wai constitution a zauna a hukunci da su. Manzo Allah ya ce wallahi sai Allah ya yaɓa mana me? Talauci. Ba ta tunanin ba a Najeriya cewa wai manomi ɗan ƙauye zai rasa abincin ci ba. Da an ka ce babu abinci a cikin gari ne, amma manomi yana da abinci shekara nawa? Shekara 3. Amma yanzu fa sun koma suna tsinta a daji ne, tsinta yanzu ake yi. Me yasa? Saboda mun ajiye littafin Allah. To mu fa da muke mai mutane kenan. Ba mu kira ka zo mun gina ƙungiya ka zo ka shiga ba. Ba ruwanmu da wannan. Kawai a zo a bi littafin Allah, a zo a dinga hukunci da littafin Allah, a bar demokradiya, a yaga constitution, ba ta da amfani. Domin the more muna riƙe constitution, the more talaucin mu yana karuwa. Ba ranar kuma da Allah zai ɗauke. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan Allah ya kawo sharadi, sharadin ake bi. In Allah ya ce ba zai kaza ba sai ai kaza, dole sai ai wannan abu. So haka idan ana son sauƙi, rayuwa ta sauƙi, talauci ta kau a nan ƙasa Najeriya, to a yaga constitution, ba an yaga ta a kona tsinanniya. Sannan a dawo da me? A dawo da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah abu na uku ya ce wala zaharat fihim alfahishatu illa fasha fihim almaut. Manzon Allah ya ce wallahi ba inda mutane za su fito suna zina a fili face Allah ya me? Ya kawo musu annoba na mutuwa kala kala. Yanzu wannan ana magana mutane suka mutu, mutane wajen 200. Mutane nawa? Mutane 200 ake magana. Me yasa yau zina ba a ɓoye zina? Ba a ɓoye zina. Ka shiga social media, wacce za ta fito ce ai an taɓa zina da wacce, wacce ta ce an taɓa zina da wacce, wannan ya ce ya yi zina da wacce, wacce ta ce ta yi zina da wancan, ba wanda yake ɓoyewa. Don abin da yake ƙara fusata Allah a duniya shine a dinga me? Bayyana alfasha. Wallahi da wanda ya je a ɓoye ba wanda ya sani, da wanda ya zo a bayyana, wallahi wancan ya fi shi alkhairi. Sai da wancan iya da shi da Allah da zunubinsa, amma bayyanawan fa yana cuta hatta me? Hatta tsuntsaye sai ya cuce su. Yanzu zina ba komai ba ne, abin ado ne, abin yaɗawa ne, abin tunƙaho da shi ne.
Kasuwanci ne, abincin abinci ne. To al'umma ba ni zaman lafiya ba. Ba wata addu'a da za a yi ba, babu wata addu'a, kawai a daina, sai Allah me, sai Allah ya kawo sauƙi. Amma zuwa ta baku addu'a bayan kuma mutane ba su daina abin da suke yi ba, wallahi muna ɓata lokacin mu ne. Wala taffifu almikyala illa muni'un nabata wa ikhidhu bil sinin. Manzo Allah ya ce kuma ba inda za a yi mutane suna toye mudu face Allah ya jarabce su da me? Da ƙarancin abinci. A je a yi noma, a yi noma, amma sai ka rasa na abinci da ke tafiya. Ba halin a Najeriya ba kenan. In ka je siyan dankalin Turawa ne ko, sai a sa marasu kyau a ƙasa ko a sa dutse a ƙasa. Da ina za a fara lissafin? Ɗan sama wajen tsakiya sai ya tozo ya cika. In ka je siyan albasa ne, in ka je siyan tumatir ne, haka ake. In ka je gidajen man fetur fa, litan babu kyau. To manzo Allah ce ba inda za mu yi wannan fa sai Allah ya jarabce mu da wannan halin da muke ciki. Manzo Allah ya ce wala mana zakata illa ubisa anhumul qatru. Manzo Allah ya ce kuma ba inda za a yi mutane su yi fitar da zakka face Allah ya jarabce su da rashin ruwa. Ba nan Najeriya ke ta zuwa na addu'an ruwa ba? Me yasa ba a ba da zakka? To wannan fa shine abin da muke yi, kuma ba ran da muka shiri bai mu tuba mu daina. Shi yasa malamai su daina yaudarar mutane. Mutane suna zunubi kirikiri, suna yi wa Allah zunubi. A ce musu ku daina zunubin da kuke yi, a dawo da littafi shari'a a hukunce mutane da shi, a daina zina ana bayyanawa a fili duka, a ba da zakka. A wasu dai a je a ba mu addu'a, ko me za ta yi? Uhu, ba addu'a za mu ba mu, a hana ne, a fito fili a faɗa komai, ya ake yi, ya ake hanawa, shikenan. Amma in addu'a ne, lokacin gwamnatin Buhari an yi addu'a ko? Ta Jonathan an yi addu'a ko? Ta Yar'adua an yi addu'a ko? Ta Obasanjo an yi addu'a ko? To haka zai faru. Ta Tinubu ma ana addu'a ko? Shi ma in ya wuce, wanda zai zo addu'a za ku yi. Tun ga ba niyan canjawa ba. Wannan karatun ne talakawa ba sa so su ji. Mutane ba sa so su ji. Me suke so? Kullum a zo a ta tsine ma gwamnati albarka. Ai gwamnati kaza, gwamnati kaza, shekara nawa ana wannan? Ba shi ba ne matsala. Matsala ga matsalan, mun san matsalan mu, zo mu gyara. Tashi wajen. Mun san matsalan mu, a zo a gyara, shikenan kawai. Amma wai maganan ka zo kana cewa a zo a yi addu'a, a ɗauko wasu a je umara, aikin hajji, su yi addu'a, sun dawo ko? Wani shekarar ma su ƙara komawa. Ba wancan aikin hajjin an ce an tara malamai da yawa ba? Sun tafi ina? Sun tafi Saudiya addu'a. Sun dawo aiko? Abin ya sauƙi? Da Allah, da wancan shekarar da wancan shekarar, wanne bala'i tafi yawa? A wannan shekarar. Ashe ba addu'a ba ne. Ba addu'a ba ne. Dole ne a yaga constitution ɗin a ƙona tsinanniya. Musulmai mu ce mu littafin Allah zai jagorance mu, shikenan sauƙi ya zo mana. Amma duk wani kwana-kwana da za mu yi, abu ta nan, abu ta nan, abu ta nan, a kawo ɗan arewa, a kawo ɗan kudu, a kawo wane ne, wallahi ba zai iya ba. Mun sha faɗa, mutane suna ganin wasa ne. A ɗauko malaman sunna a sa a wajen, ba abin da zai faru. Tsarin ne bai yi ba, kuma ba inda za mu aje littafin Allah sai ya Allah ya jarabce mu da me? Talauci. Shi yasa talauci a Najeriya yanzu aka fara gani. Kuma ba addu'an da za ku yi Allah ya ɗauke. Manzo Allah ba addu'a ya ce za a yi ba. Gyara ake yi. Wa in uttum udna. Idan Allah ya ce abu yi ake yi. Sharaɗi ne. Saka yanzu sharaɗin ɗauke talauci a Najeriya shine me? Shine a ajiye wannan constitution ɗin tsinanniya, a yaga, a ƙona. A ɗauko littafin Allah a me? A jagorancin mutane. Shikenan kawai sauƙin Najeriya. Kuma in Allah ya yarda wannan zai faru insha Allah. Kuma very soon in Allah ya yarda. Insha Allah. Sai haka shi yasa, sai haka wannan shine jajen mu zuwa ga mutanen da suka rasa kansu, ransu, Allah ya musu gafara. Amma mun ga muku asali me ya jawo demokradiyya. Ita ta jawo, ta sa talauci. Na'am. Za mu tashi a baiti na biyu, malai yake cewa wadin bi kitabillahi wa sunnanin lati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. A baiti na biyu yake cewa wadin bi kitabillahi, Ka yi wa Allah addini da me? Da Kur'ani. Ana addini da me? Da Kur'ani shi kadai? A'a, sai ce wa sunanin lati atat an rasulillahi, da sunnoni da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai haka fa, tanju wa tarbahu, zaka tsira duniya da lahira. Kun ji asalin aqidanmu shine lallai ba za a iya addini ba sai da me? Littafi da sunna, sai da Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin da Allah ya turo mana domin ya koya mana ibada. To amma a wannan ƙarshen zamani an samu wasu mahaukata ne ma dai kawai. Ana kiransu ‘'yan ƙalaƙato ko ‘'yan tatsi ne. Wasu za su bauta wa Allah da me? Da Kur'ani ne kaɗai, banda sunnan manzon Allah. Wallahi, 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 duk duniya ba wanda ya sai bauta wa Allah da Kur'ani kaɗai. Ƙarya yake yi. Shi yasa zindiƙai ne su, masussuka kenan. ‘Yan iskan gari ne kawai, so suna ɓatar da mutane ne. Kafirai ne wannan, arna ne kawai, kuma ƙarya suke yi. Ƙarya kake ga ce da littafin Kur'ani kawai za ka yi me? Za ka yi addini, ba zai yi ba. Ai a baya mun zo har mun tarihinsu. Ba zai yi ba. Za ka duk wanda ka ce ya ce Kur'ani kaɗai zai riƙe ya addini, ƙarya ne. Ƙarya ne. In ka ji masallacinsu fa, suna me? Suna kiran sallah. Suna kiran sallah. Kuma ka ji masallacinsu ana sau. In ka ji masallacinsu ana ruku'u, ana sujjada, ana raka'a huɗu, ana raka'a uku, ana raka'a biyu, kuma ana sallama. Kuma wallahi ba shi a Qur'ani. Kaga shi ƙarya ne. In ka je masallacinsu ana ɗaura aure, kuma wallahi Qur'ani bata so da za a ɗaura aure ba. Ƙarya ne. Qur'ani ya zo ya ce kai auren, amma bai ga maka ta yaya za a yi ba. Sadaki, wata ce ai na ba da sadaki shike, in ka ba da sadaki sai mu ce ba matsala, kaga ka zama dan shi'a kenan kuma masu auren mutu'a. Auren mutu'a ita ma ko sadaki zaka bayar. Kun fahimta? Sai aka duk wanda ka ji maka surutu wai za a yi wasu Qur'ani ya ishe su, a ƙarya ne. Kuma abin da zai baka mamaki shine akwai wani pastor, musulmi ne ya zama pastor, sai ya zo ya tuba, na manta sunan shi, Yusuf wane ne? Ake hira da shi, ya aka yi kuke samun mabiya? Sai ce suna shiga ƙauyuka su tafi da magani da asibitinsu da komai, idan ka ansa sai su baka magani da sauransu. Suka ce kuma har wajen malamai suna zuwa, in suka dira ƙauye sai ya samu malamin ƙauyen sai a zauna a tattauna. Abin tausayi. Suka ce to sai suka gani sun fi samun me wa'annan masu cewa Kur'ani kaɗai za a bi, sun fi samu suna shiga Christianity. Suka ce amma idan suka zo wajen Ahlus sunna, idan suka ja aya sai ya ce musu ga abin da sunna ta ce akan aya. Ya ce to wannan ba sa shiri da su. Kaga ashe hatta riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani kariya zaka samu tsakaninka da me, da wasu maƙiyan musulunci. Saboda mun sha faɗa, Turawa Yahudawa suna cewa mata wai Kur'ani ya ba su ‘yanci, hadisi ne ya ƙwace musu me, ya ƙwace musu ‘yanci. Haka Turawa suna cewa wai a Kur'ani babu ta'addanci, wai hadisai ne ya zo ta'addanci. To wai shine aka ba wayannan ɗan iskan garin kwangila wai su zo su hana mutane amfani da hadisi. Suna nan suna jan wanda suke ja, amma dai amfani da hadisi ba zai yi a ce a daina, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wannan dai Bukhari da Muslim da ya tsaya maka a zuciya ya kai shekara 1000 ana amfani da shi ba, ba zai yi ba. Kuma kuna tufka da warwara, kuna tufka da warwara. Na taɓa magana a kansu a baya ai, sai na ce musu Allah subhanahu wataala yana cewa Qur'ani hurma alaikumul maitatu, ko Allah ya ce an haramta muku cin me? Cin mushe, waddamu, da kuma me?
Da kuma jini. Sai na ce musu, to idan ɗan Kur'aniyun ko ɗan ƙalaƙato ya ce yana so ku tattauna akan addini, sai na ce ka samu kifi, kifi mai kyau, ko catfish ko wanne lafiyayye, in farfesun shi za a yi a yi, in soyawa za a yi da yaji a soya da yaji. Idan ya zo wajenka za ku tattauna, sai ka ɗauka wannan kifi ka ba shi a matsayin abincin baƙo. Idan ya ci kifin nan, sai ka ce, "Malam, ka zama waye? Ka zama arne kai, ka zama me? Ka ci mushe." Me yasa? Saboda kifin nan ba yanka shi aka yi ba, mutuwa yi. Kuma Qur'ani ya ce kan mu ci mushe. Kai kuma ga shiga ci kifi kuma ba kai ka yanka ba. Me ya halatta cin kifi mushe? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka dinga cewa a suka ɗauko aya, wai ai gashi Allah yana maganan kifi, wai kayan ruwa Allah ya halatta a ci. Ba mu ce muku kayan ruwa, mun ce muku mushe, mushe, abin da ya mutu baka yanka ba, Allah ya ce kar ka ci mushe. Kuma mun sami kuna cin kifi, kuma kifin nan ba yankawa ake ba, da mushen su ake kawo su. Me dalilin ku a Qur'ani? Ba mu maganan cewa wai abun kayan ruwa, wai abin da ke cikin ruwa, ba shi muke magana ba. Muna maganan mushen kifi ne. Mu dai muna ci, kuma kuma kuna ci. Mu muna dalili a hadisi, ku me dalilin ku a Qur'ani cewa za ku ci kifin da ba a yanka ba? Ba za su iya ba. Shi yasa ni a wajena ba wanda ya isa ya addini da Qur'ani kaɗai, ƙarya yake, ƙarya yake, kowane ne ƙarya yake, ƙarya yake. Saboda haka wannan shine. To sai malam yake gaya mana cewa tun shekara nawa, 1000 da wani abu fa, ka ji mu aqidan Ahlus sunna yake cewa za a yi addini da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malam Fauzan Fauzan mai sharhi yake cewa ash-sharh qaulun nasib rahimahullahu ta'ala wa din ya'ani ittabi' fi dinika kitaballahi, ya ce ka bi littafin Allah a lokacin da aka yi addini, wattabi' sunanar rasuli sallallahu alaihi wasallam, sannan ka bi sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yawanci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zuwa suna bayyana abin da Qur'ani ya kunsa ne. Shi yasa kamar inda Qur'ani wahayi ne, haka hadisin manzon Allah mai wahayi ne. Malik ya cewa faja'al amalaka ma'khuzan min kitabillahi wa min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, laysa ma'khuzan anil ahwa'i wal bida'i wal muhdathati. Malik ya cewa ka sa aikinka ya dace da sunna da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka ɗauka addini akan son zuciya da bid'a da ƙirƙire-ƙirƙire. Wayannan fa da ake kiransu su masu sukan nan fa, idan ya jawo ayan Qur'ani, wa yake fassara mishi? Qur'ani yake fassarawa? Ba fa Qur'ani yake fassara mishi ba, shi yake fassara Qur'ani. Shi kuma sai ka tambaye shi, to wa ya koya masa fassaran Qur'anin nan haka yake? Tunda shi dai ba annabi ba ne, kuma ba shi aka kuma da Qur'anin ba, kuma tsakaninka da Qur'ani shekara 1446 ko da bakwai. To ya aka yi yau kake jin Qur'ani kake fassarawa? Wa ya koya maka? Kuma wa ya gaya maka ma Qur'anin nan na hannunka shine aka sako ma da manzon Allah? Muna neman dalili. Har yau sun kasa amsa. Wannan Qur'anin da ke hannunka dan Kala Kato, ya aka yi kasancewa ita ce Qur'an da aka sako ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma bayan tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1440 da wani abu. Dan Allah ina ka ɗauko? To kaga ashe me da san zuciya suke addinin su. Tunga in ka ce Qur'ani zalla, to shikenan, in ka karanto Qur'ani sai kai me kawai sai ai aiki da shi, ba sai an samu wani ya mana bayani ba. Amma za su karanto kuma musu suka ya fassara kuma yayi bayani. Har yanzu ba Qur'ani zalla ba kenan. An yi me Qur'ani da sunnan waye? Da sunnan masussuka. Ba Qur'ani zalla ba, yanzu da sauranku. Ko an yi Qur'ani da me? Da sunnan waye? Sunan shugaban nasu, sunan shugaban Kalakata na Kaduna Wani baki haka za ga shi mai katon ido. Ɗan gungun. Kaga an yi Kur'ani da sunnan waye? Da sunnan ɗan gungun. In ka ce Kur'ani zalla kawai, sai ka ɗauko me? Sai ka ɗauko Kur'anin kawai, kar wanda ya bayani, kar wanda ya sharhi. Ita Kur'anin nan ta maka me? Ta maka bayani, ta maka sharhi. To kaga ƙarya ake yi. Shi yasa ga yawanci malamai ba su mai da hankali a kansu ba. Saboda kowa ya san kawai mutanen banza ne, zindiƙai ne, sun zo rusa addini ne. Ba su da alaƙa da addinin musulunci. Kuma duk abin da suke faɗa ƙarya suke yi. A lokacin ne aka samu wasu daga cikin 'yan ƙalaƙato a Kaduna suka ci kare ko? Suka ci kare. Kuma sai masu suka ce cin kare babu kyau. Muka ce ka ce Kur'ani zalla, ya aka cin kare babu kyau? Akwai aya da ya hana kar a ci kare? Babu aya a Kur'ani da ya hana kar a ci kare. Babu aya a Kur'ani da ya hana kar a ci me? Kar a ci jaki. Babu. To shi yasa idan mutum da Allah ya sa hankalinka a cikin ka yake, ka san babu inda za a addini da Kur'ani kadai, ba zai yi ba. Dole Kur'ani littafi ne da ya zo da maganganu da umarni, wasu umarnin a mujmal suka zo a kunshe, ana buƙatan wanda dole zai me? Zai bayani, kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai wanda suka rayu da shi, daga nan sai wanda suka ɗauka a wajen sahabbai. Wannan ita ce addini a wajen mu. Amma sun sussuka da yake zindiƙai ne, sai suka tsallake duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai zan Qur'anin daga Allah, suka tsallake manzon Allah ma, dan su ce manzon Allah bai magana akan Qur'ani. Suka tsallake manzon Allah kawai. Sai zama daga Allah sai musussuka, shikenan. Ka duba gani ba. To amma in mutum ya tashi bata, dama haka za ga ya bata. Amma dai a hankali ba shi ba. Shi sa gobe muka zo za mu zo musu da ƙalubale. Mun ga suna ta kawo ƙalubale cewa wai a gaya musu rako'in sallah a hadisi. Za mu zo da ƙalubale kuma za mu ba ku amsa in Allah yadda. Sai mala ce qauluhu wa sunanu jam'u sunnatin, shine jam'i na sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya tariqatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naka ce sunnan manzon Allah shine hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata hanyar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce sunnanta. Sunna sunan shi. To kaga in kai da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa falala, ashe ɗarikansa ya fi me? Ya fi ɗarikan kowa falala kenan. Hanyar manzon Allah ya fi kowa falala kenan. Hanyar manzon Allah ya fi na Abubakar, ya fi na Umar, ya fi na Usman, ya fi na Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yadda. Kaga ya fi na Tijjani, ya fi na waye, ya fi na Inyasi, ya fi na Musussuka, ya fi na ɗan gungu. To shi za mu ce mu a'a, sunnan manzon Allah za mu riƙe, ba za mu riƙe sunnan me? Sunnan Masussuka da ɗan gungun ba, ba za mu riƙe ba. Saboda manzon Allah ya fi su falala, kuma manzon Allah shine manzon Allah. Masussuka ba manzon Allah ba ne, ɗan gungun ba manzon Allah ba ne. Sai haka dole mutane su me? Su shiga taitayin su gane me ake nufi. In ba ka za ka yi asarar lahiranka ne. Allah yake cewa, manzo ya ce qa'ilun, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi sunnati ai tariqati. Manzo Allah ya ce ina umartan ku da ku riko da me? Da sunnata, ai hanyar rayuwata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya rayuwansa abu me? Abun koyi ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haka Allah ya ce. Kaga ba kira sunan masussuka ba, ba kira sunan waye dan gungun ba. Shi yasa muka ɗauko Qur'ani sai mu bincika me manzon Allah ya ce. Domin mu hanyar da aka kawo Qur'anin haka aka kawo hadisin. Domin ita Qur'anin daga manzon Allah ne, haka hadisin ma daga manzon Allah ne. Wannan shine. Kuma duk isnadi ɗaya aka bi aka kawo. Dan dai mun san masussuka ba bacci kake ba ka tashi ga Qur'ani a ɗakin ka. Ba haka ya faru ba. Mun san dole akwai wanda ya koya maka. Shi ma wanda ya koya mishi akwai wanda ya koya mishi. Shi ma wanda ya koya mishi akwai wanda ya koya mishi. Har akai kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hanyar da aka anso Qur'anin haka aka anso hadisin. Malaman da suka baka labarin Qur'anin su suka ba mu labarin hadisin. Su yasa in ka ce Qur'ani ƙarya ne, sai mu ce, in ka ce hadisi ƙarya ne, sai mu ce ka ƙaryata Qur'an da ke hannunka.
Saboda hadisin manzon Allah daga sahabbansa aka kawo. Qur'anin da ke hannun mu yau daga sahabbansa aka kawo. Mu da ku duk mun yarda da wannan. Ba wanda aka haife shi da ilimin Qur'ani. Kowa yana da malamin da ya koya masa, shi ma malamin sa akwai wanda ya koya masa. To shi yasa wannan shine magana ma ta hankali tuko. Amma mutum ya zo ya ce za a yi addini babu hadisi, to wannan mahaukaci ne. In kuna da asibitin mahaukata sai ku kai shi. Shi yasa su masussuka da kansu sun san ƙarya suke yi. Da kansu. Ba a cika tattauna an damu da su ba ne, saboda me yasa? Saboda mutanen da kowa san ba su da hankali. Shi yasa ba damu da su ba. Ba su yi magana, ba su kawo saɓani a duniyar musulunci ba da za a karkata a damu da su. Yasa kake ganin malaman duniya har a yau ɗin ba su damu da su ba. So duk wanda aka zo aka ce mishi ka zo kai addini babu hadisi, babu fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwakwalwansa zai dawo ba zai bi ba. Saboda Allah ya ɗauke masa basira. Wa amma inda al-muhaddithina wa fi ilmin mustalah al-hadith. Idan aka ce sunna wajen malaman hadisi ga abin da suke nufi. Fa sunna suke cewa hiya ma thabata an rasulillahi an nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin. Sunna a wajen malaman hadisi shine abin da ya inganta ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min qawlin, maganan manzon Allah, aw fi'lin, ko aikin manzon Allah, aw taqririn, ko manzon Allah ya ga wani ya aiki ya tabbatar da shi akan aikin da yi, aw sifatin, ko kuma hadisi da tana bayyana siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa shine hadisi. Wannan shine me? Shine hadisi. Sallah da Allah ya ce ka yi sallah a Qur'ani, da Allah ya ga maka lokacin sallah, ya ga maka inda za ka yi, manzon Allah ne ya zo ya yi, sahabbai suka gani, su ma suka karantar, su ma ɗaliban su suka karantar, har ta zo inda yau take. Kuma irin ta musu suka yake yi, irin ta ɗan gungun yake yi, irin ta duk wani mai tatsi ne yake yi. To sai mu ce ina ka same ta? An taɓa jin wani jahili a cikin suna so raba tsakanin sunna da hadisi. Sai ke cewa ai sallar manzon Allah ai wannan sunna ce, ya yarda da ita, amma hadisi ne bai yarda da ita ba. Ba ga wannan dai ba shi lafiyar ƙwaƙwalwa. Domin dai sunnan manzon Allah ya ƙunshi aikin manzon Allah, maganan manzon Allah, tabbatarwa manzon Allah, siffan manzon Allah, ita ce hadisi da ake faɗa. To kaga yau su masu suka sun ce duk wannan abun ƙarya ne, ba a yi shi ba. Mu kuma muna da isnadi har zuwa kan sabon manzon Allah an yi shi. Kuma malamai tun shekara 1000 da wani abu suke rubutowa an yi shi. Kawai a haifo wani zindiki ya ce wai a bar shi, kuma bai kawo mana abin da ya fi shi ba. Domin muka zo Qur'ani za mu samu wasu ayoyi wanda suka zo a dunkule, to wa muke buƙata ya fassara mana? Sai musu suka ce a bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zo wajen shi ya dan gungun za su fassara mana. To kaga da Allah in dai mutum ba Allah ya ɗauke basiransa ba, ya so wannan mutane zindiƙai ne kawai, sun zo rusa addinin musulunci ne, amma ba za su yi nasara ba. Falaha itlaqun ammun wa hiya tariqatu allati kana alaiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suna ma'anan sunna su ɗauke ta ɗariƙa kawai, su mata umumi kawai, ya zama duk hanyar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce me? Ita ce ɗariƙa. Shi yasa manzon Allah sallallahu ita ce ɗariƙan manzon Allah. Kan ce ɗariƙa in shiru, ɗan ɗariƙu su yanke su ce da su ake ba nasu ba. Wa ku naku sunan shi ɗariƙar Tijjaniya. Mu kuma wanda muke magana ɗariƙar rasu, ɗariƙu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai da aka saka kan ɗariƙa, ɗariƙa tana nufin hanya rayuwan wani, to sai aka ce kai rayuwan Tijjani, shi ne ɗariƙatu Tijjaniya. Mu kuma muka ce a ɗariƙatu Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da Tijjani da manzon Allah waye falala? Manzon Allah. To kaga ashe na fi ɗan ɗariƙa falala. Domin ga kana fin ɗariƙan Tijjani ne, mu kuma muna fin ɗariƙan waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kai ka san Allah bai aiko Tijjani ba. Saboda haka dole mutane su fahimta. Wa itlaquha khassun wa tafsilul muhaddisina. Akwai itlaqi kala biyu, akwai am, akwai khas. Al'am din shine kawai a ce hanyar rayuwar manzon Allah. Al-khas shine wanda malaman hadisi suke fassarawa, kamar da muka yi tarihi shi dazu. Wa hadha fihi annahu la budda min al-ihtijaj bis sunnati ba'da al-Qur'an. To kaga ashe tun ga ya zo manzon Allah rayuwarsa gabaki ɗaya ana iya kiranta ɗariƙa. Yace to kaga wajibi ne a iya kafa hujja da me? Da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Qur'ani. Da Qur'ani da hadisi ɗaya suke a wajen hujja, amma Qur'ani ya fi hadisi falala, domin shi Qur'ani duk harafi ɗaya lada 10, amma hadisi ba shi da wata falala sai wanda ya karanta ya yi aiki da shi, shi ne zai maka amfani. Amma Qur'ani in ka karanta harafi ɗaya lada 10, amma wajen hujja fa ɗaya suke. Hadisin sahihi ne, hasan ne, in dai ya inganta ɗaya suke a wajen hujja. Shi yasa Qur'ani zai iya zuwa da itlaqi, hadisi ya mishi mai ya mishi ikhtisas, ya rage masa tsayi, ya rage masa faɗi. Qur'ani zai iya zuwa ya bar abu abu ɗaya, hadisi ya ce a bar da kaza. To mu wannan ita ce aqidan mu. Yace fa sunnatu hiya masdaru thani min masadir al-islam ba'da al-Qur'an al-Karim. Malai ke cewa sunna ita ce mabubbukan addini na biyu bayan Al-Qur'ani. Wannan a wajen wasu malaman kenan. Amma mu a wajen mu duk ɗaya suke, Qur'ani da sunna. Sai dai kai a wajen tartibi, wajen kawo hujja, in ka da hujja a Qur'ani an fi so ka fara gabatar da shi, sai ya kawo sunna. Malai ce wa usulul istidlal inda al-usuliyina minha ma huwa muttafaqun alayhi wa minha ma huwa mukhtalafun fihi, lakin al-muttafaq alayhi arba'atul usul. To wajen malaman usul su kuma suna da maɓuɓɓuka inda suke ciro shari'a. Akwai wajen da aka yi ittifaki da su, akwai wajen da aka yi saɓani da su. Yake cewa al-aslul awwal al-Qur'an al-Karim, kowa ya da wannan cewa Qur'ani shine hujja ta farko in za a kawo. Wa aslu thani as-sunnatu nabawiyya li'annaha wahyu thani ba'da al-Qur'an. Malaman usul da malaman hadisi duk sun yadda cewa sunna ita ce me? Ita ce ta biyu bayan Alkur'ani, sai da ita ma wahayi ce kamar inda me? Kamar inda Qur'ani yake zama wahayi, domin dukkan su daga Allah ne. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah a cikin Qur'ani yake cewa maɗaukaki, wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah yake cewa wa ma atakum, duk wani abu da manzon Allah ya umarce ku, shine atakum, ya umarce ku, fakhudhuhu, sai ku me amfani da wannan umarni. Wa ma nahakum anhu, abin da manzon Allah ya hane ku, fantahu, sai ku yi hani. Shi yasa kamar da Qur'ani yake zuwa da hani, haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa da hani. Wa yaqulu jalla wa ala, Allah a Qur'ani yake cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Allah yake cewa wa'annan wanda suke saba wa dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ka ce, manzon Allah ya ce kaza, kai kuma ka ji kaza za ka yi. Akwai shi ai ko? Yau a duk muna bautan zuciyarmu ne. Shi yasa ba karatun ba ranar aiki. In karatu ta faɗa akan wani kai ta jin daɗi, ranar da kuma karatun ta faɗo akan ka fa sai da za a yi. Eh mana. An zo masallaci wata kai baka riƙe carbi, sai aka zo kan yan carbi, sai ka ji kana jin me? Kana jin daɗi, sai da kai baka riƙewa. Sai a zo kuma kana taka wando, sai a zo kai kana taka wando fa, to ranar kuma karatu ya zo kanka. Shi yasa ba karatun ba, aikin shine bala'i. Sai wanda Allah ya ma rahama a wannan zamani. Duk wanda yana karatu yana jin daɗi ba ta zo kansa ba ne. In ta zo kansa a nan za a gane me asalin imaninsa. Asalin imaninsa. Da za a zo za a ta zagi 'yan demokradiyya yau wara. Ko a samu masu malamai masu hawa kan gwamnati, a ta hawa kan gwamnati. Gwamna wani azzalimi ne, gwamna wani azzalimi, yau ka ji karatu. Amma da za a zo masallaci a ce maganan sahu, sai garan kuwa ya ɓaci. To ka ji bala'in kenan. To sai Allah yake jan kunnen mu a Qur'ani. Allah ke cewa mi taka tsantsan wa'annan wanda suke saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kal fitina, fitina ita ce azaba. Azaba ko shirka. Dan duk lokacin da manzon Allah ya ce wane yi kaza, sai ka ji haushi a zuciyanka, ka fita a musulunci.
Don baka zama musulmi dole sai duk abin da ka ji daga Qur'ani da sunnan manzo Allah ka ji ya maka daɗi a zuciya. Wane yi kaza, sai ka ce ba za a yi ba, ka fita a musulunci. Kai girman kai, ka ƙaryata. To shi yasa fitina zai zama maka mai kafirci, ay yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗi a ran tashin kiyama. Qala, ya ce hadha huwa al-aslu ath-thani wa huwa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sallallahu alaihi wasallam kama wasafahu rabbuhu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai magana akan addini bai magana mai san zuciya. Haka ko wajen addini manzo Allah bai magana san zuciya. Manzo Allah duk abin da zai faɗa wahayi ne daga Allah, wahayi ne daga Allah. Inda za a gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa son zuciya akan wannan al'amari na musulunci ba, lokacin da aka yi wa Nana Aisha ƙazafi, Allah ya ƙara mata yadda, da aka yi mata ƙazafi cewa ta yi zina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zauna wajen watanni ba a sauko da Qur'ani ba, hankalin kowa ya tashi. To kaga ashe Qur'ani da a ce manzon Allah yake saukar da shi, me kake gani? Ai ko zai shiga ɗaki ne ya fito ko ya ce an saukar da aya. Amma sai da aka zauna watanni har sai ta kai na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta koma gidansu. To addini ba a son zuciya. Idan zo manzon Allah bai son zuciya ba, kuma Allah sai da me? Sai da Allah ya gaya masa a Qur'ani, in ka kuskura ka ƙirƙiro wani magana, Allah ya ce za mu kama ka da azaba, kuma duk duniya ba wanda ya sai ƙwace ka. To dan Allah in za a faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa imani, a faɗa masa wannan abin, ni da kai fa? Shi yasa ba a gane asalin musuluncinka sai lokacin da shari'a ya zo da son zuciyanka. Sai mu gani, za ka aje son zuciyanka bi shari'a, ko kuma ka bi son zuciyanka ne? Duk karatu ai ta karatu kullum, sai ranar aiki ake gane waye fahimci karatun, waye kuma karatun za ta yi masa amfani, waye za ta yi masa amfani. Yanzu duk wanda suke faɗa da mu duka, wanda yake jin haushin mu a Najeriya, me muka yi masa? Mun ce kowa ya aje son zuciyan shi ne ya zo abu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bar ɗarikan Tijjaniya, ka bar ƙungiya ka baki ɗaya, ka bar Shi'a, ka bar duk abin da aka bari, ka zo mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Tunda shi kaɗai Allah ya ce mu bi, shi kaɗai Allah ya ce in muka saba mishi Allah zai samu a wuta. Ba inda aka ce a Qur'ani in muka saba wa Tijjani ko Inyasi za mu shiga wuta, babu, ba taɓa ba. Ba inda aka ce a Qur'ani in muka saba wa waye ɗan Shi'a Khomeini za mu shiga wuta, babu. Ba inda aka ce a Qur'ani muka saba wa Balalau ko Jingir za mu shiga wuta, babu shi ba, babu. Mu da su duk bayin Allah ne fa. Amma gashin cikin Qur'ani duk inda muka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wuta za mu. To dan Allah ne sai in aje hadisin manzon Allah saboda kungiyanka ya ci gaba, sai in aje hadisin manzon Allah saboda dariƙanka ta ci gaba? Wallahi ba zan iya wannan ba, ba zan iya ba. Ko mu aje hadisin manzon Allah saboda demokradiya ya ci gaba, gwamnatin ka ya daure? Wallahi ba zan ka isa ba. Kullum abin da ke ga mutane kenan, ba mu da wata ƙungiya da muke kiran mutane su, ba mu da ita. Ka zo ka bi waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi rayuwa irin nashi, ka ƙoƙari ka dinga danna son zuciyanka. Amma duk wanda ka je na zagin kowane ne, za ka dube shi ko ɗan ƙungiya ko ɗan ɗarika ko ɗan Shi'a ko ɗan ƙalaƙato ko ɗan demokradiyya, su kaɗai aka ji suna zagin mu. Mu kuma mai laifinmu? Mun ce duk a bar wannan abin a yi watsi da su. Sun saba wa Kur'ani, sun saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka a zo a bi Kur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah me an faɗa wannan? Yau in kaga ɗan Tijjaniya ya fito yana zagi, an taɓa waye? Tijjani sun faɗa ko? Wannan malami Sheikh Abubakar Sani Birnin Kudu, wallahi na san malamin nan. Akwai lokacin da na saurare shi ne yana cewa wa'annan matasa da suke karanta wa'annan littattafai na aƙida da tauhidi, ya ce dan Allah idan kun zo samun 'yan ɗarika, dan Allah ku musu me, ku musu a laushi, a sannu sannu, saboda me? Tausayi da sauransu. Wannan malamin fa duk Najeriya ba san da taɓa wannan karatun ba.
Amma shekaran jiya ko last week sai ya yi magana akan ɗarikar Tijjaniya ko? Ya ce ta cuta waye? Ta cuta al'umma. Zo da suka fito suna cin mutuncinsa. Kuma suka ce su fa duk gemunka in dai za ka taɓa Tijjani da Inyasi ba su ga girmanka ba. Ni sun burge ni. Saboda a duniya na ƙi jinin munafiki. ‘Yan ɗariku ba sa ɓoye munafuncinsu. ‘Yan ƙungiya da masu kiran kansu Ahlus sunna suke munafunci. Mutane sun gaya muku, duk wanda ya taɓa wannan gumakan nasu, Tijjani da Inyasi, ba za su ga mutuncinsa ba, ba za su so shi ba. Shikenan, to mene ɓoye-ɓoye? Su sun ja layi, ko me kuke jira? Ku ja layi da su mana. Shi yasa mu yanzu kowa ya san matsayin mu da su. Sun san mu ba nasu ba ne, su ma ba namu ba ne. Shi yasa yanzu ɗan ɗari ɗan waye ɗan ɗarikan Izala, ɗan ƙungiyar Izala, su ma me dai haɗa mu da su? Karanta muka yi, Allah ya ce me wa tasmu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu, shikenan ba. Mu muka ce sai ai amfani da ayan nan, su ma su ce a'a, a bari a samu izalan Jos na Kaduna a raba kan al'umma. Shine fa duk fa matsalan. Muka ce a'a, ga Qur'ani abin da ya ce, ga sunna abin da ya ce, ku zo mu bi. Ku kuka ce mana kitabu wa sunna. Me ya haɗa mu da 'yan Shi'a? 'Yan Shi'a sun ce a riƙe Ahlul Baiti a bar Qur'ani da hadisi. Muka ce a'a, a riƙe Qur'ani da hadisi kuma a ƙaunaci Ahlul Baiti. Mu in ka zagi Ahlul Baiti a wajen mu sai da ƙarfin mu ya ƙare. Mutum ya zo gaban mu ya zage na Fatima ko Aliyu ko Hassan da Husaini, wallahi sai da ƙarfin mu ya ƙare. Haka kuma mutum ya zo zage Abubakar da Umar da Usman, wallahi sai da ƙarfin mu ya ƙare. To me abin faɗa nan? Me abin faɗa? Su masu suka su kuma suka ce a'a, a zo a ajiye hadisi a ɗauko Qur'ani. Muka ce a'a, mu Qur'ani ya nuna mana cewa hadisi da Qur'ani za mu bi. Wannan fa duk shine ba. Duk cikin wayannan mutane ba wanda muke faɗa da shi akan me? Akan kuɗi ko fili fa ko gida ko wata abin duniya, babu fa. Kawai a zo abu sunna inda gaske ake yi mana. Saka inda ko haka suke. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai bai son zuciya. Amma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka yi samu wani ne son zuciyarsa. To in ka zo ka gane wannan zuciyarsa, dama kai ba bautan mutum kake yi ba, ba bautan ƙungiya kake yi ba, ba bautan ɗarika kake yi ba. Duk abin da ka zo ga ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ce a badda ni a nan, ba za a yi ba, sai ka sauka. Wannan karatu ne mutane ba su gane ba. Yace wa lihadha yasifuha ulama'u bil wahyi Thani ba'da al-Qur'an al-Karim. Shi yasa malamai suke sifata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi na biyu bayan Qur'ani. Fama sahha an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajaba alaina akhdhuhu wattiba'uhu wal amalu bihi. Yake cewa duk abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne mu riko da shi kuma mu aiki da shi. Amma duk abin da ya inganta da Tijjani ko Inyasi wajibi ne mu bi? A ƙarya ne. Sai mu auna mu gani ya dace da sunna sai bai dace ba a watsan masa da kayansa. Wajibi ne sai mun bi abin da ya zo ga Balalau? A ƙarya ne. Za mu auna Balalau ya ce kaza, ya zaɓa ya dace sunna mu ɗauka, bai dace sunna ba a bar masa kayansa. Jingir wajibi ne sai mun bi shi? A'a. Abin da ya dace sunna a ɗauka, bai dace sunna ba ajiye masa kayansa. To me abin rigima nan? Me abin rigima? Zakzakin ya zo ya faɗa wajibi ne? A mu manzon Allah ka ce ba a ce mu Zakzaky ba. Duk duniya ba malamin da Allah ya ce mu bi. Shi sa ba malamin da muke bi a duniya gabaki ɗaya. Tsakaninmu da malami ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun muka ce malami muna nufin malamin sunna ba. Ba wai malamai wayancan shaidanin ba. Malam ce sawa'an kana mutawatiran aw ahad. Malam ya ce ko mutawatir ne ko ahad. Wannan istilahat na malaman mutakallimin suka kawo wannan istilahat din dan su bata addinin musulunci. Sai suka raba hadisi gida biyu cewa akwai mutawatiri akwai ahad. Mutawatiri shine wanda ya zo da hanyoyi da yawa, shi kuma ahad shine wanda bai zo da hanyoyi da yawa ba. To sai suka ce wanda ya zama mutawatiri da shi za a dinga amfani a aqida, wanda ya zama ahad fa ba zai shiga aqida ba. Muka ce a wannan shi ma ya saba wa me, ya saba wa sahabbai da kuma me Da kuma magabatanmu, ba za a bi ba. Khilafa lil mubtadi'a alladhina yunkiruna sunna. Malai ce sabanin yan bid'a wa'inda suke inkarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waye? Masussuka. Su masussuka ba ta ma mahaukata irin su ba. Sun ma kasa fitowa su faɗan me suke so. Sun kasa. Yau kaji sun ce Kur'ani shi kaɗai ne littafin da Allah ya ce a gobe kaji sun ce babu wata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarya ne, Bukhari da Muslim ma kafirai ƙarya ne. Jibi kaji sun ce a Qur'ani ya cin karo da me? Da sunna ya cin karo da Qur'ani. Mu har yanzu mun kasa sanin ma me su masu suka suke so. Ku fito mana ku duba kafircin naku kirikiri mana. Ku fito ku ce a'a, ba ku yarda da manzon Allah ba ma, ba ya taɓa wani mutum manzon Allah ba. Kuma ku ce ba ku yarda da sunna ba, kuna inkarin sunna. Amma yau ku ce mana kaza, ko ku ce mana kaza. Sai ku je ku karanto sunnan ku kaza, ku ce ga sunna nan ya ci karo da wannan ayan. To mun rasa me kuke nima. Da suka ce mana a'a, kai akwai wasu hadisi ba mu amfani da su, me yasa su ci karo da Qur'ani ko? Sai muka ce kawo, za mu nuna maka kai ne ilimin ka bai kai ba. A yau sai ku kore sunnan, gobe sai ku ce ya ci karo, jibi ku ce ya ci mutuncin manzon Allah. Na rasa gane wannan abin da kuke buƙata. Mun masu saka ko dai kwakwallon ne ta kwance. Ka zo ka gaya mana mutane me aqidan ka, me kake buƙata ne. Wa yaquluna, suka suna cewa yakfina amalul bil Qur'an. Sai ya ce mana mu fa Qur'ani ko za mu yi aiki da shi, kuma na rantse da Allah ba wanda ya isa ya amfani da Qur'ani kaɗai ya addini. Babu shi. Shi yasa su masussuka mu har yanzu suna ta ba mu wahala. Ku fito masussuka ka gaya mana meye aqidanka game da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inkari kake yi, ko kuma kana nuna cewa sunna na cin karo da Qur'ani ne, ko kana nuna cewa sunna na cin mutuncin manzon Allah ne? Mun rasa. Ku zo ku ce kawai ba ku yarda ba, inkarin sunna kuke yi, ba a taɓa wani abu sunna ba, shikenan kun huta. Sai kowa ya gane asalin rashin hankalin naku. Amma kun gama nan kuma sai ku zo kuna shiga cikin mu'tazila. Sai ka rasa wannan ina ka aje su. Mu'tazila su suke fara cewa me akwai wasu hadisai da suka ci karo da Qur'ani, su ba su yarda da shi ba. To sai ku shigo wajen da mu'tazilanci, wajen kuma ku shigo da me, da zindiƙancin ku da kafircin ku. Na rasa inda za a sa ku. Ku bi da kuma mutane bayani me kuke talle. Kaga mun ga mutane me muke talle a Najeriya ko a duniya. Mun ce a bar demokradiya, constitution a kona ta, a yaga ta, shikenan. A zo a amfani da littafin Allah, za mu ji daɗi, mu samu sauƙin rayuwa. Shikenan karatu ya ƙare, mu je lahira Allah ya samu aljanna. Kaga mu yanzu kowa ya san matsayin mu, kuma kar ai ƙungiya, kar ai ɗarika, kar ai shi'a, kar ai duk wani bata, a zo a bi ɗarikan manzon Allah kaɗai. Ba shikenan karatu ya ƙare ba. To ku zo ku mana bayani masussuka. Qur'anin ne, sunnan ne, babu wani abu sunna ne, ko kuma sunna yana cin karo da Qur'ani ne, ko kuma a sunna yana cin mutuncin manzon Allah ne, ko kuma sunnan ya ƙwace mata hakki ne, ko kuma sunnan shi yake kawo ta'addanci. Ka zo ka gaya mana wanne kake talle masussuka, me kake talle mutane su gane. Amma kuna rudar da mutane, kuna rudar da jama'a. Wa min al-ma'lumi wal muqarrar anna al-amala bis sunna min al-amali bil Qur'an. Wannan abu ne a wajen masu hankali ba dabbobi ba, cewa aiki da Qur'ani, aiki da sunna daidai yake da me? Da aiki da Qur'ani. Idan kai aiki da Qur'ani, ai kai in kai aiki da sunna, ai kai aiki da me? Qur'ani. Kaga shi fa yanzu a wajen wancan masussukan babu Abubakar, babu Umar, babu Usman, babu Ali. Saboda labarin su ya zo a Qur'ani ne. To masussuka ina ka san su? Kai ka ce ya fikar Qur'an, Qur'ani ne kawai ta ishe ka. Kaga babu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan ka ce ba su ma san manzon Allah ba. Yanzu aka ce waye masussuka, ai wanda ya masussuka zai mana bayani ko? Zai ce masussuka dan gari kaza ne, dan lukuti haka. Sai a ce mai matansa kaza kaza, sunansa kaza, garinsa kaza. Wannan ba shi ba ne sanin mutum. To waye manzon Allah a Qur'ani? Rasulullah, manzon Allah, ba mu san siffofinsa ba, ba mu san ta labarin rayuwarsa ba. Aba kai ka san haka ba zai yi ba ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah fa a Qur'ani sai da ya kama labarin ma annabawan baya fa, sai kuma labarin annabi ne kuma a ce babu, ba zai yi ba.
Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar. Na taɓa ce ma wani ɗan Kala Kato, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani gari aka haife shi? Sai ya ce Maka. Na ce daga nan sai hijira zuwa ina? Sai ya ce Madina. Sai ya ce ina son aya. Aya ta ce gashi an haifi manzon Allah a garin Makka. Ba ma son kwane-kwane. An haifi manzon Allah a garin Makka, kuma bayan an haife shi a garin Makka ya yi hijira ya tafi ina? Ya tafi garin Madina. Aya muke so, ba ma son kwana-kwana. Kun ce Qur'ani kaɗai ya isa, ba sai an yi bayani ba. Manzon Allah bai bayani ba, sahabbai ba su bayani ba, malamai da su zo a baya ba su bayani ba. To yanzu abin da muke so kenan kawai, ka jawo aya gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a Makka, sannan ya me? Ya hijira zuwa ina? Madina. Aya muke so, aya. Kaka zo kai mana me kwane-kwane. In ya ce wa walidin wa ma walada, mu ce ina kenan? To akwai sunan Maka ne? A walidin wa walada, la uqsim bi hadha balad. Balad, me sunan balad din? Dole sai ka bayani. Kuma in ka ce eh balad in ce a musu suka ka ci Qur'ani ya isa, ba za a yi me, ba za a yi bayani ba mecece balad din kawai. Sai mu ce manzon Allah waye kenan? Wa walidin wa ma walada, walid din waye? An zo da suna ne? In ka ce Abdullahi, mu ce aya. Ma walada din, maulud din waye? In ka ce Muhammad sallallahu alaihi, mu ce aya. Ko za ga tsinannin mahaukata ne. Da wanau ya kamata 'yan Kano sun samu kwastomomi ko? Tun ga daman suna da boda. Ba zai yiwu ba. Ka kawo mana inda aka ce ga manzon Allah ya haife shi a Makka, kuma ba ya haife shi a Makka ya yi hijira zuwa Madina. Aya kawai. Ko fahimta? Amma ka san mutane ina. Li'anna Allah jalla yaqul wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa ha'ula'i yaquluna yakfina al-Qur'an. Sai malai yasa alamun al'ajab. Ga Qur'anin ne bai ce maka wa ma atakum rasulu fakhudhu, abinda manzo ya zo muku da shi ya umarce ku ku bi, wa ma nahakum, abinda ya hana ku, fantahu, ku hannu. Ashe manzon Allah yana haniya da umarni, kamar yadda Allah yake hani yake me yake umarni. Domin duka manzon Allah da Qur'ani da sunan waye masa wahayinsa? Allah subhanahu wataala. To kamar yadda muka faɗa dai, su masu suka dama in dai ka san hankalinka salima ne, baka da matsala. Wa qala jalla wa ala, Allah ke cewa wa mai yuti'il rasula faqad ata Allah. Kamar yadda muke ga muku, malamu sun ce ba su damu da su ba. Za ga babu mai yawan damuwa da su ba sosai. Yan da ko sun fi su ƙarfi, sun fi su, an fi damuwa da su da yan Shi'a. Amma yan Kala Kato kowa ya san talauci ne da rashin hankali. To za ga ba a damu da su ba. Shi za ga ko Fauza nan da ya zo bai ɓata lokaci shi ba. Duk wani tarkace da hauka Najeriya ake. Najeriya ce duk abin da ka kasa za ka me za ka kwasha. Shi za da in ya sai zo sai ya kasa abinsa, sai ya me sai ya kwasa. Shi yasa ga Fauza zama bai wani ɓata lokacin shi ba. Sai ya tunanin masu hankali. Allah ya ce wa mai tu'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya manzo da'a ya ma waye? Allah. Shi akwai da'an Allah, akwai da'an me manzon Allah. Ya ce wa qala ta'ala wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Allah ya ce ku bi manzon Allah sai Allah ya muku me ya shiryar da ku. Kana so Allah ya shirye ka? Bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saki kowa ka kama waye? Ka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bar izala, bar dariqa, bar shi'a, bar Kalakato, bar qadariyya. Kowa ya zo abu sunnan manzon Allah ku gani da rayuwar mu zai canja. A bar demokradiya, a kyasta mai constitution wuta ko a kyasta mashi shegiya, sa mata ashana, kowa ya huta. Shikenan fa rayuwar da zamu yi. Allah yake cewa wa qala wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Ka so ka samu rahaman Allah, sai Allah ya ce ka yi wa waye? Manzon Allah biyayya. Shi akwai biyayyan manzon Allah, akwai waye? Biyayyan Allah. Allah malai kyawo na ayoyi yake cewa fa haula'i kadhibu fi qawlihim.
na'mal bil Qur'an. Malai ce kaga masu cewa wai Qur'ani kadai ya surge ce makarata ne. Na ga muku hankali, in ka da common sense za ka gane ba zai yi ba. Kawai babu sana'a ne, ka san Najeriya babu aikin yi, to shi sa suka yi suka anso. Fahum lam ya'malu bil Qur'ani. To wanda ya ce zai Qur'ani ya bar sunna, to fa bai amfani da Qur'ani ba. Lamma attalu sunna, lokacin da suka mai wulaƙanta sunna din, suka ce su ba su yi aiki da ita ba. Wa aidan fal Qur'anu fihi mujmalatun was sunnatu hiya allati tubayyinuha wa tufassiluha. Malai ce domin a Qur'ani akwai ayoyi da suke zuwa da me, suke zuwa a dukunkune. Aina a dukunkune, wanda ba wanda zai iya me bayanin ta sai me, sai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gobe za mu zo da su da yawa, sai masu suka yi me ya warware mana, amma fa da Qur'ani zai warware mana. Dan ni ba zan iya zama gaban masu suka ba, an kawo aya kuma yana bayani. Ah, ka ce kar manzon Allah ya bayani kuma kai bayani, to zan tsaya a gaban ka? A na kawo aya kaza sai ka bani amsa da me, da wata aya, shikenan haka ake. Yace wallahu jalla wa ala yaqulu li nabiyyi, Allah yake ce manzansa, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah yake cewa mun sauko maka da azzikir, shine alqur'ani, dan ka mutane bayanin abin da Allah ya saukar musu. Qur'ani ne shi ce manzon Allah zai me, zai bayani. To sai ka tambaye masussuka dan gungun a nan wajen, manzon Allah yayi bayani ko bai bayani ba? In ya ce bayani, sai mu ce ina za mu samu bayanin. In ya ce bai bayani, sun ce manzon Allah bai aibin da Allah ya umarce shi ba kenan. Kaga za su tuhuma manzon Allah da me, da ha'inci kenan. Tun ga manzon Allah ya ce manzon Allah ka musu bayanin littafin da muka saukar musu, sai mu tambaye ka masu suka ba ma ansa. Manzon Allah ya yi bayanin ko bai yi ba? Idan ya yi bayani, ina za mu samu? Kai zo ce maka ai za ka samu a Qur'an, sai ce ai Qur'an ne aka ce a bayanin shi, to kuma za mu same shi a Qur'ani. In kuma bai bayani ba, san ce to shikenan, manzon Allah ka tumuce manzon Allah da me, da ha'inci, kuma bai cika me aikin da Allah ya sa shi ba kenan. Kai muka san mai hankali ba zai faɗi wannan ba. Fa sunnatu laha irtibatun wathiqun bil Qur'an. Kaga ba sunna tana da me, connection mai ƙarfi ta da Qur'ani, li'annaha bayanun lahu wa tawdihun. Domin da sunna mun sha faɗa musu, sunna ba wata doka bace ba. Sunna ta zo ta me, ta yi bayanin abin da Qur'ani ya kunsa ne ba. Shikenan fa. Yace wa hiya tafsilun li mujmalihi. Ita sunna tafsiri ce, ta zo bayyana abin da Qur'ani ya zo shi a dunkule, wa taqyidun li mutlaqihi, kuma ta zo ta taqyidi na me, na abin da ya zo a sake. Wa qad yunsakhu al-Qur'anu bis sunnah. Za a iya me, sauke Qur'ani da me, da sunna. Sunna zai iya zuwa sai ya share wata hukunci a me, a Qur'ani. So da dama ita sunnan ya zo ma Qur'ani me hidima ne. Auren mutu'a ko me yazo ya share auren mutu'a? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa sunnatu bil Qur'an, haka ita ma Qur'ani za ta yi me, sauke sunna. Wal Qur'anu bil Qur'an wa sunna bis sunna, fala budda min hazihi mutalib al azima. Mala ce babu makawa, dole sai an samu wayannan abubuwa a cikin me, addini, kafin addinin zai wuce. Idan ba a samu ba fa gaskiya zai me, gaskiya zai wahala. Sai haka a nan za mu dakata, in Allah yadda. Abin mu faɗa dai Allah mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya?